Wasa da rai kashi na shida. Umma, wasu Salma ne suka ce Audu ya fi son su a kaina. Shi ne na faɗa musu ya fi so na, don ni ya fasa zuwa makaranta a Maiduguri. Hannunta ta ɗaura a kwankwaso ta gyara tsayuwarta. Ta ita. Tana wani irin huci. Wata ƙatuwar ashariya ta lailayo. Ke, don kutumar ubanki fice min daga gida ko na ci ubanki. Yadda ta yi maganar a tsawace, ba iya Zainab ba, har su Salma sai da suka shiga taitayinsu. Allah sarki Zainab baiwar Allah, sun ta fice daga gidan. Umma ta shiga ɗaki tana jiran dawowar Audu daga makaranta. Ilai kuwa ba a rufe mintuna 20 ba, sai ga shigowarsa. Sanda dawa ƙannensa suka masa, ya amsa musu da ƙyar da alama akwai gajiya a tattare da shi. Falo ya nufa bai kai ga shiga falon ba, ta kwashe shi da maruka masu kyau har sau biyu, har sai da ya tangal-tangal ya faɗi a ƙasa. Nan ta hau kanshi sai duka take kai masa da belt ɗin da ke hannunta. Abdullahi ko haƙuri yake bata don shi bai san laifin da ya mata ba, sannan bai gudu ba, yana nan zaune yana kare fuskansa. Ƙannensa na daga gefe suna rakuɓe suna maƙar ƙwallon tausayin yayan nasu. Haɗe da jin haushin Zainab don duk abin da ya faru ita ce sila. Duka take kai masa ta ko'ina ba ji ba gani. Malam Usman da shigowarsa kenan ya rufar inda take ya ƙwace belt ɗin yana tambayar ta lafiya? Me ya mata ne take dukan ƙaton saurayi haka? Malam ka bar ni na kashe yaron nan kan shi ya kashe ni da baƙin ciki. Ashe yaron nan mara mutunci ne? Bai da hankali, wawa, sakarai, shashasha wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Ban taɓa sanin cewar girman banza yayi ba wallahi sai yau. Ta kai ƙarshen maganar tana kai masa mari. Wallahi Halima kika sake marinsa sai na saba miki. Tunda bai baki jin kunyar dukansa a gaban ƙannensa ba, ni ma bazan ji kunyar tsinka miki mari a gaban su ba. Ya faɗa a hasale. Tambaya za ka yi ka ji me yayi ba ka da faɗa ba. Ta faɗa tana gunguni. Sau nawa kike so na tambaya? Ki sanar da ni abin da ya miki tun kan ranki ya ɓaci. Ganin faransa ya ɓaci ya sa ta fara faɗi. Malam ashe yaron nan kin zuwa Unimaid da yayi ɗin saboda figaggiyar yarinyar nan ne? Kai amma Allah ya isa wallahi ba zan taɓa yafe musu ba. Sun shanye min kai bai ishe su ba. Sun haɗa min da yaro. Kullum cikin bauta musu kuke? Ni kam na shiga uku na lalace. Ta ɗaura hannu a ka tana kuka mai sauti. Magana kike wanda na kasa fahimtar sa. Ki min dalla dalla ba na son jan rai kin fa sani. Dan tsagaita ta da kukan da take ta ce gashi nan makarantar da aka kashe kuɗi akan sa ya ƙi zuwa ashe akan Zainab ya ƙi zuwa. Baba ya kaɗu da jin abin. Hakan tabbas in ko haka ne Abdullahi ya yi wauta. Kallon sa yayi dan ya tabbatar da abin da ta ce ɗin. Saurin dukar da kanshi ya ƙasa babu alamar tsoro ko fargaba tattare da shi. Sai ma kawar da kansa yayi idanun nasa sun yi jajir. Abdullahi maganar ta faɗa gaskiya ne? Haka ne? Ƙara yin ƙasa da kansa yana jin kunyar haɗa ido da mahaifin nasa. Ga maƙaryaciya ko? Baka yarda magana ta ba sai tashi kenan. Ai kana gani yadda yayi da ido wuƙi-wuƙi kamar munafiki zaka gane cewar gaskiya ce. Kin ga ya ishe ki haka nan. Ki bari ya bani amsa da bakinsa. Me yasa ka aikata hakan? Ya maida a ƙara tambayarsa ga Abdullahi. Jin shirin bai bashi amsa ba hakan ya hasala shi. Idan baka bani amsar tambaya da na maka ba wallahi ni da kaina zan hukunta ka. Hukunci mai muni kuwa ka san kuma zan aikata. Ya ƙara shi a kausashe. Da Allah baba kai haƙuri. Wallahi tausayinta nake ji kuka ta riƙa yi. Tana roƙona kar na tafi. Ni kuma tausayinta nake ji shi yasa na fasa. Ya kuma dukar da kai ƙasa. To ai shikenan ka kyauta. Yana kai nan ya hanyar ɗakinsa. Shikenan? Shikenan fa ka ce malam. Shikenan kana nufin maganar ta wuce kenan? Dan waigowa ya ce to me zan iya yi a kai? Haka Allah ya so kuma ai yanzu yana final year ko? Ba shikenan ba? Tunda abin da ya zaɓar wa kansa kenan yayi shigewarsa ɗaki kawai. Fushi sosai suka yi da shi. Kullum cikin neman yafiya da haƙuri yake yi a gun iyayen nasa sun ɗauki lokaci mai tsawo ba su manta da wannan ɗanyen aikin da ya aikata ba. Duba ga cewar haka Allah ya tsara suka rungumi ƙaddara suka yafe masa. Amma Umma tun daga ranar ta ɗaura ƙaran tsana wa Zainab ta hana ta zuwa gidanta sannan ta hana su Salman mu'amala da ita. Duk da su ɗin ma hakan suke so gani suke ita ce silar komai. Tsanar ba a iyakan Zainab ya tsaya ba har kan iyayenta. Umma gani take kamar sun shigo cikin rayuwarsu ne don su cizguna musu. Bayan ya gama karatun sa yayi NYSC baba ya buɗe masa babban shago wanda kaf cikin unguwar babu mai girman shago kamar nasa kuma alhamdulillah yana ciniki sosai. A wannan gaɓar ya buƙaci baba ya nema masa auren Zainab ya farin ciki sosai saboda ya daɗe yana son wannan haɗin. Amma ya zaɓi da ya bar su kowannensu ya yi zaɓin ransa. Zuwa yanzu haka tana da shekaru 17 a duniya. A ranar da ya sanar da mahaifin Zainab bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bashi aurenta akan idan ya gama ginin sa sai ya auren. Kamun nan Zainab ta ƙara girma sosai. Da lamarin ya riski Umma hauka ne bata yi ba, dan a ranar ta wuni tana masifa da bala'i. Duk suka watse suka bar mata gidan. Baba majalisar su ya wuce Audu kuma shagon su yayi. Yayin da su Salma suka wuce Islamiyya sai da ta ƙaraci masifar ta ita kaɗai yamma lis suka dawo.
A rana ɗaya aka ɗaura auren Salma da Fatima. Salma na aure a Abuja, tana auren wani shahararren ɗan kasuwa. Fatima kuma tana aure a nan Gombe, cikin garin cikin Gombe. Sai Maryam wacce har yanzu bata ƙarasa kandinta ba, tana ajin ƙarshe wannan kenan. Ci gaban labari. Halima, ya kamata ki manta komai, duk abin da kika ga ya faru to rubutaccen al'amari ne. Dama tun can Allah bai kaddara abincinsa a cikin likitanci ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki na Allah. Malam kenan. A dake ni a hana ni kuka? Wallahi ba zai taɓa yiwu ba. Ta yaya ma za a bari zan bari ɗana ya auri mayyar yarinyar nan? Kana dai gani tun ba a je ko ina ba. Ta mallake min ɗa. Sai abin da ta ce yake yi. Har iya sai ya tsallake maganar mu da burin mu da ya taso da shi tun yana yaro. Ba za ta saɓu ba wallahi. Miƙewa ya ce, to shikenan. Tun da kin zama mijin na zama matan. Ki hana shi auren nata mu gani. Wallahi idan kika ga an fasa auren nan sai dai in mutuwa ne ko kuma ita yarinyar ce ta ce ba ta so, don ko shi Abdullahi bai isa ya ce ya fasa ba. Don ba ku isa ku mai da ni ƙaramin mutum ba. Ya faɗi ya yi ficewarsa. Lallai akwai ƙaramar tashin alƙiyama a gidan nan. Kai, na rantse da girman Allah babu wanda ya isa ya sa ɗana ya aure alaƙaƙai. Sai ji ta ya ce, to ki shirya zawarci, na tabbata kin gaji da zaman gidan nan ne. Haba malam, da girma na? Zawarci har jikoki nake da shi? To ya kake so su Salma su yi idan suka ji wannan abun kunyar? Ni za ka saka akan wannan, ni za ka yi wa za ka saka akan wannan ƴar? Kul, kul, ki haɗiye. Idan na kuma ji kin aibata yarinyar nan sai na saɓa miki, shashasha kawai. Baba ya ƙasaita, ya yi gaba abinsa, ya fice daga gidan ma gabaki ɗaya. Umma durƙushewa ce ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, na shiga uku yau, na ga ta kaina, Allah ya isa, wallahi ba zan taɓa yafe musu ba. Sama da shekaru 30 mijina bai taɓa min tsawa ba, amma yau ta dalilin ki har zagi na yi, ni ce shashasha. Ta kuma ƙurma ihu. Surutai ta yi har ta gaji don kanta ta yi shiru ta bari. Jalal. Jalal na gani a zaune ya ɗaura fararen ƙafafunsa akan ɗan madaidaicin tebur ɗin da ke tsakiyar kujerar da aka jera a gadin na masarauta. Yana shakar da daɗin iskar da ke kaɗawa a hankali, idanunsa a lumshe kamar mai barci, amma a zahiri ba barcin yake ba. Duk da cewar ya ji tafiyar mutum yana nufo shi, amma hakan bai sa ya buɗe idanunsa ba, sai ma ƙara gyara zamansa da ya yi. Barka da hutawa, my prince. Ta furta tana masa wani irin murmushi wadda take bayyana zallar so da ƙaunarsa da take. Hafsa ta ce da shi ya ga Mairo, ƙanwa ga sarauniyar Sa'ada, mahaifiyar Yarima Jalal. Banza da ita kamar baya gun. Jin shiru ne ya sa ta ɗauka bacci yake yi. A hankali ta zo dab da shi, ta tsaya tana karewa kyakkyawar fuskarsa kallo, wanda zara-zaran gashin idanunsa ke kwance. Haka nan gashin giransa a kwance kamar na mace, sai kuma baƙin sajensa ya ƙara wa fuskarsa tasa kyau da ƙwarjini, sai sheƙi yake saboda gyaran da yake samu. A hankali ta kai hannunta da niyyar ɗaura shi akan sajensa. Don't you dare! A razane ta maida hannunta don ta tsorata sosai, ta yi bai da sauri. Fuskar nan nata tamkar jar ƙosai da bata gama soyuwa ba. Fara ce amma farin bleaching. Ga kan nan ya sha attachment, bakin nan ya sha janjan baki, idanun nan ya sha eyeshadow kalan kayanta, sannan ta sha eyelashes irin dogin nan. Hakan ma ne ya saka ƙananun idanunta suka ɓuya. Tana kallon sa da fuskar tausayi don ta sani yau kam ta taɓo tsuliyar dodo. A hankali ya ware idanunsa kamar wadda suke masa ciwo. Sauke ƙafafunsa ya sanya takalminsa na sau ciki kana ya miƙe. Nuna ta yi da manuniyar sai ce, "How many times? How many times have I told you not to mingle in my life? Ki daina shiga harkata, you disgust me. I just hate you with passion. Ke ko kunya ba kya ji?" Ya ƙarashe maganar da tsigar tambaya. And I love you. Durƙusawa ta ta haɗa hannayenta wuri guda alamun roƙo ta ce, Ya Jalal, don Allah ka so ni, wallahi ina son ka, ba zan iya daina son ka ba, da a ce zan iya da na daɗe da cire ka a raina. Ba zan taɓa gajiyawa ba, ko da kuwa naman jikina za ka riƙa yankawa kana ajiyewa a gefe. Kallo ya mata na baki da hankali, ya yi tsaki juya ya fara tafiya. Da gudu ta rufa masa baya ta tare ba tare da ɓata lokaci ba, ta rungume shi ta baya. Dan Allah ya Jalal ka so ni, ko da ko ba zai kai yadda ni nake son ka ba. I'm dying and craving for your love. Janye jikin siye daga nata, haɗe da shafa mata maruka har guda biyu a jere, a kuncinta tana da dama da na hagu. Nuna ta da ‘yar yatsa ya ce, ashe dama haka kike ballagaza, a hakan ne kike so na aure ki? Ni ban ga abin so a tattare da ke ba. Bare na ji cewar zan iya wa Ummu biyayya. Ga ki mummuna ballagaza sai wari kike, wallahi ganin ki kaɗai yana tayar min da zuciya. Ya fuskarsa kamar mai shirin yin amai. Sai ya kalli jikinsa ya yatsar da yawu ya ce, fuck. Yanzu za ki sa da kuma yin wani wanka. Don't you ever try this nonsense with me.
Ya yi tafiyarsa, ta yi tsaye tana kallon sa, hannayenta duka biyu a ƙuncinta. Bata daina kallon sa ba har ya ɓace wa ganinta. Sauƙi hannayenta ta yi ta harɗe a ƙirjinta. Wata iriyar shu'umar murmushi ta yi mai kama da dariya ta ce, "Well, we shall see, Jalal. We shall see." Cikin fada. Amma ranka shi na daɗe ina mamaki yadda za a ce mutum ya ɓata a cikin masarautar nan. Idan ban manta ba, wannan shine na biyar da bayi suka ɓace a cikin masarautar nan. That means mu ma fa we are not safe. Sannan ina tsoro da fargabar kar maganar nan ta fita wajen masarauta. Idan kuwa hakan ta faru, sunan masarautar nan za ta ɓaci. Faɗin Sarauniya Sa'ada. Ni kaina ina mamakin hakan, ummin yara. Mutum ai ya fi ƙarfin a ce ya ɓata haka kawai, sai ka ce kuɗi. A nemi mutum a rasa? Ni kaina na fara jin tsoro wallahi. Jidda ta faɗa, anti amarya kenan. Amarya a gun mai martaba kuma uwa ga Yarima Tahir. Mai martaba da ke zaune tsakiyar matansa, Sarauniya Sa'ada na yanka masa fruit, ta miƙa masa lemo ya karɓa. Yayin da Sarauniya Jidda na masa fifita. Dan numfasawa ya damuwa ya bayyana ƙarara a kan fuskarsa. Kansa da abin da yake kwana kenan. Da shi yake kwana yake tashi. Tun yana ɗaukan abin kamar wasa, amma ya soma fan tunaninsa. Dan gyara muryar sai kana ya ce, "Ni kaina na daɗe ina nazari akan lamarin nan. Amma kar ku damu, insha Allah za mu gano bakin zaren." A tare suka amsa da Allahu ya sa. Ya amsa da amin, nan suka ci gaba da hirar su cike da kwanciyar hankali, cike da nishaɗi kamar ba kishiyoyi ba. Shin wai wane ne Sarki Muhammad Abdul? Mu waiwaya baya. Muhammad Abdul ɗa ne ga Sarki Abdul wadda suka gaji sarauta tun daga kakannin kakanni. Muhammad shine babban ɗansa namiji wadda ya kasance duk ƙannensa mata ne. Hakan ne yasa bayan rasuwar mahaifinsa ya gaje shi. Muhammad saurayi ne mai jini a jika, kyakkyawa ne, son kowa, wadda ganinsa zaka gane Fulani ne na usul. A ranar da aka naɗa shi matsayin sarki, aka ɗaura aurensa da Sa'ada, 'yar ummansa ce. Dama ya daɗe yana son ta, amma bai bayyana hakan ba saboda bai yi rayuwarsa a Najeriya ba. A Turkey ya yi karatunsa, sai da mahaifinsa ya kwanta ciwon ajali ya buƙaci dawowa kusa da shi. Bayan rasuwar mahaifin nasa ne aka ɗaura masa sarauta, aka naɗa masa sarauta. Zama suke da mai cike da so da ƙaunar juna, kasantuwar Sa'ada yarinya ce mai nutsuwa da girmama iyayenta. Bayan shekara 1 da auren nasu, Allah ya azurta su da haifan ɗa namiji wanda yaro ya ci sunan hakan kakansa, wato Abdul. Tun bayan haihuwarsa bata kuma samun wani cikin ba har ya kai shekaru 5. Ziyara sarki ya kai zuwa masarautar Bauchi, nan ya yi gamo da katar da ɗiyar sarki mai suna Hauwa'u, wacce ake kira da Gimbiya Jidda. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nuna kwaɗayinsa a kanta, haka ba ƙaramin daɗi wa mahaifin Jiddan ba. Duba ga Sarki Muhammad mutumin arziki ne kuma yana da mutunci, babu da zai ke haɗa zuri'a da shi. Duba ga nagartarsa da kuma asalinsa. Bayan dawowarsa gida ya sanar da Sa'ada, ta yi kuka sosai amma bata nuna masa ba. Bayan 'yan watanni aka kawo Jidda a matsayin amaryar Sarki Muhammad. Jidda na da sauƙin kai ga son mutane, hakan ne yasa suke shiri sosai da Sa'ada, wadda ta kasance kamar yaya a gare ta. Zama suke na gaskiya da amana, sai dai abin da ba za a rasa ba na daga cikin ajizancin ɗan adam. Jidda na cika wata 10 a gidan sarki ta haifi tsandalelen ɗanta wanda ya ci sunan mahaifinta Tahir. Yaro ya ga gata daga gun mahaifinsa da kuma Sarauniya Sa'ada, ita ce take masa komai tamkar ɗanta, yayin da komai na Jalal Jidda ce. Idan ba faɗa maka aka yi ba, za ka ɗauka Jalal ɗan Jidda ne kuma ka ɗauka Tahir ɗan Sa'ada ne. Tahir na da cika shekara 2, Sarauniya Sa'ada ta haifi kyakkyawan 'ya'yanta biyu, 'ya'ya mata, 'ya'yanta biyu, namiji ɗaya sai mace ɗaya, wadda suke kama sak da yayansu Abdul. Sai dai shi ya fi haske saboda hasken mahaifinsa ya ɗauko, su kuma fakin fatar Sa'ada suka ɗauko mai kyau da sheƙi, wadda aka sa musu suna Amina da Aminu, amma ana kiransu da Afrin da Afra. Tun daga nan bata kuma samun wani cikin ba, amma kuma Jidda bayan Tahir ta haifi 'ya'ya biyar bayan shi: Fadila, Fadil, Shamsuddin, Shamsiya, sai 'yar auta Khadija, wacce suke kira da Nana.
Abdul ya taso a sangarce, kasantuwar soyayyar da sarki yake masa da kuma Sarauniya Jidda. Sam ba sa ganin laifinsa. Duk abin da yake so shi ake, hatta abinci sai an tambaye shi abin da yake so ake. Mahaifiyarsa Sa'ada sam ba ta goyon bayan hakan. Amma sun fi ƙarfinta. Wani abin idan suka yi sai dai ta zuba musu idanu, kuma ta ga abin yayi yawa ne sai ta yi magana. Hakan kuma ba zai sa su canza ra'ayinsu ba. Amma duk da haka Abdullahi shine ɗa mafi soyuwa a cikin ranta. Sai dai alkunyar da take irin na Hausa Fulani da suke wa 'ya'yansu na fari. Takaitaccen labarin gidan Sarki Muhammad kenan. Zainab sai da suka yi kwanaki 8 a Abuja babu abin da suke yi sai aikata alfasha, sai dai su fita su je restaurant su je su yi shopping ko kuma wajen shaƙatawa da daddare. Idan suka dawo yayi ta kwakular ta san ransa tun ba ta so har ta saba, wanda idan ma bai taɓa ta ba ita za ta taɓa shi. Lallai Zee tamu Zee ta hau network.
A yau ne za su koma Gombe. Yana daga waje yana jiranta. Sanye take cikin baƙar dogon rigar a baya na Egyptian. Ta yi rolling da gyalen kayan. Jikin nan nata ya fresh sai sheƙi yake. Duk da cewar ita ɗin ba fara ba ce, amma ba za a kira ta da baƙa ba. Ba ta yi wani make-up ba mai yawa ba, powder kawai ta saka sai gazal, sai lip gloss ta shafa a fuskar. Hakan ma bai hana round face ɗinta bayyana tsantsar kyawunta da take da shi ba. Wani mayataccen kallo yake banta da shi, wadda kana gani zaka gane zallar sha'awa ce mai wuyar fassarawa. Ni da kaina sai da na ƙara kallon ta cikin satin ɗayan nan Zee ta canza kamar ba ita ba, ta koma Zee Diamond ɗin sai walwali take. Duk da bata yi wani ƙiba ba, sai dai ta ɗan cika saboda cimar da ta samu mai kyau. Ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, sannan ta kwanta a mai kyau. Ba kamar yadda ta saba ba, sai a fi sati ba a ɗaura tukunya a gidansu ba. Alhaji Yusuf da ya lura da halin rashin da kuma rashin sabo da kayan kwaɗayin da ta saba da shi ba, irin su nama, kifi, shawarma, ice cream, yogurt da dai sauransu, babu dare babu rana yake siya mata su. Duk a dabarunsa ta saki jiki da shi, ya kuwa yi nasara. Talauci mugun ciwo ne. Ya Allah ka mana tsari da shi. Amin. Gani irin kallon da yake mata sai ta ji kunya ya rufe ta, ta kasa sake jikinta da shi. Ta zo ta tsaya dab da shi. Ta ce, "Alhaji, wannan kallon fa." Dan shafa fuskar sa yayi da babu ko ɗigon gashi ya ce, "Zee Diamond ɗina, wallahi gani ne kin ƙara kyau fiye da yadda kike a da. Sai na ji kamar mu fasa tafiyar nan." Alhaji kenan. Ai duk ɗaya. Ko a Gombe ma za mu haɗu. Ni yanzu hankali na ya karkata ya koma kan baba. Tun sanda Nusu ta haɗa ni da mama a waya fa, ta ce min ya farka, ban kuma ji daga gare su ba. Kar ki damu, insha Allah ma ya ji sauƙi zuwa yanzu. Amma muna koma za ku ƙaura ko? Ya tambaya yana kallon ta. Dan jim ta ce, sai dai na koma da ke da muka yi da mama zan sanar da kai idan mun shirya. Shirin me za ku yi bayan duk an riga an tanadar muku da komai? A ina ga kayan jikinku kaɗai ma za ku fito da shi. To Alhaji, duk yadda ka ce haka za a yi. Murmushi ya riƙo hannunta yana mata wani irin murmushi wanda za a ce shi Umar murmushi. Mu je ko? Flight ɗin zai ɗaga nan da minti 30. A baya suka zauna shi da ita yayin da direba ɗinsu ya ja motar. Isowar su ke da wuya aka fara kiran sunaye ana boarding, nan da nan suka shige, tana nan zaune gefen shi kuma hannunsu a cikin na juna jirgin su ya ɗaga. Mama zaune hannunta riƙe yake da kofi tana ba wa baba koko yana kurɓa a hankali, kana ganin sa zaka gane yana jin jiki. Ya isa, na ƙoshi, ya faɗa a rarrabe da muryar mara lafiya. Ya ɗan gyara zamansa haɗe da kawar da kansa gefe. Tana jin haka ta ɗage kofi ta kwankwaɗe kofin da ya ji madara da suga, sai da ta shanye tas kana ta ajiye kofin. Wani irin kallo yake mata wadda ya fi kama da kallon tuhuma. Malam, lafiya kake min irin wannan kallo haka? Ko akwai wani abin da kake so ni? Ɗazu na tambaye ki baki ce da ni komai ba. Ya ƙarasa maganar kamar numfashinsa zai ɗauke. Da alama yana jin jiki abinka da zuciya. Wata tambaya kenan malam? Ta maida masa tambayar tana tsare shi da idanu. Ina Zainab? Sai da ta ji wani irin abu mai kama da tsoro cike da iya naɗe tabarmar kunya ta ce, wai malam, sau nawa kake so na faɗa maka cewar ta samu aiki? Dan dakata a nan masu saurare, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu haɗu a page na gaba.